Satin da ya wuce mun tsaya a ayan da Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a baiwa zal qurba wal miskina wa ibn sabila, ya ce haqqu fa'ati zal qurba. Aka ce mana abin da ya shafi haqqahu wal miskina wa ibn sabili. A gani, baiwa zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabili. To sai mai tafsiri ya ɗauki fa'ati zal qurba, zal qurba ɗin nan ayat ta sauka, ya ce mana lokacin da aka yi yaƙin abin da ya shafi a mai sunanta ma Khaibara, nan ne aka samu ganima na babban gonan Fadak ta Yahudawa wadda ita take riƙe da su. Inda kamar yanzu ne ana iya cewa matatan man fetur suna nan, wane ne wane ne, komai na rayuwar su a wannan lokacin yana ciki. Wani rijiya ce aka taɓa kaiwa hari a Saudiya ne ba? Ya sunan wajen ma? Aramco. Yawwa, Aramco. To kamar a ce an yi yaƙi an ci Yahudawan duniya, sun kaga an haɗa a dunkule, an ce ba wai na Saudiya ba ne, a kafiran duk duniya ne suke riƙe da shi wannan rijiyar man fetur ɗin. To ita ma Fadak a wancan lokacin tattalin arzikin duk kafircin duniya ne, musamman abin da ya shafi Yahudawa bani Isra'ila. To sai ya zama tana cewa da aka yi yaƙin wannan na Khaibar, saboda kuma Allah ya san abin da zai iya faruwa, shi yasa sai da aka gwada. An san duk sauran ba su cancanta ba, ba za su iya ba, amma aka ce su riƙe, an ba su, su ne kwamandoji, su tafi a yi yaƙin. Aka ce kai wani ya sami shiga, shi ne kwamanda, ya je yana ganin yanayi kawai ya kwana, ya ce kawai yana ga target ne aka haɗa musu. Wa ya haɗa target ɗin? Mu za a turo wajen waɗannan mutanen? Me yasa shi ya zauna a gida? Ko ku zo mu koma mu ce ba za a iya ba. Ha, aka ƙara naɗa na biyu, shi ma zai gani ce dama haka aka yi, ya ce cap, gaba shi kawai ya gama nuku-nuku shi ya je da kansa. Wannan shirin za a je mu ne za mu je cap. Wato shi ya wanzu kenan ya yi mulki. Allah ba isa ba. Ya ce ai sa na ce ni ma haka yanzu a bari mu ga za a tura. Aka tura na uku, shi ma ya je, shi ma yana ganin gani ce an shiga uku, dama haka lamarin yake. Yayyo kwana ta ba abin naman na Allah ya ce in Allah ya kai mu gobe za na ba ga wannan tuta ga wani bawa da yake ƙauna Allah da annabi, Allah da annabi suke ƙaunarsa, kuma Allah zai yi buɗi a hannunsa, kuma shi karrarun ne laisa bi farrarun. In ya je shiga yake bai yo kwana, in dai an je je ka to an gama, ko me wajen zai shiga. Dalilin da ya jawo kenan. Kuma Imam Ali din har suka ce wai sun kwana suna burin mulki, wani ya ce bai taɓa sha'awar mulki ba sai ran nan. Ko to shikenan, gari yawa ya aka bai Imam Ali aka je aka yi abin da aka yi. To bayan an kammala wannan yaƙin ne ganiman na Fadak, take sai Allah ya saukar da wannan aya ce fa'ati zal qurba haqqahu. Aka ce the time is okay, yanzu a baiwa zal qurba haqqahu, ba a ce haqqaha ba ko haqqiha. An lura? Fa'ati zal qurba haqqahu wal miskin wa bana sabili. An lura? A baiwa ma abocin yanzu su da suke wannan kwamandancin, da yanzu kowa shine za a ce a bashi Fadak kenan, ko kuma zai yi wani ya je ya yi nasara a bai sai da zara Fadak, ya zai ce a haka ma bai ba shi ba ne ba ya aka ce kawai suna jin an bai sai da zara Fadak, suka ce a mun san da tsari ne, haɗa baki kawai aka yi da Yahuda kuna zuwa, kila ma yana zuwa bashi garin akai, amma ya ɓalla ƙofa da hannu, ya ɓalla ƙofar a Khaibar ya shiga da kansa. To shikenan da suka kawo wannan batu sai Allah ya ce fa in faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-haqi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum. Aina an kama mana ko da can mun saba da ita a yawmul mubahala kaɗai ne. To bayan yawmul mubahala ma an yi wannan, wancan an yi da Yahudawan Najrana din, su masu gonakin su Fadak din da sauransu, an kwama da su. To yanzu bayan an gama da su ko munafukan cikin gida dan ma suke cewa da manzo Allah wai ai haɗin baki ne, ba wani batun wai Ali nan yana da ƙarfi ne, kawai da ma an haɗa baki da Yahuda. Ba gashi ba sun fara kasaftawa an bai Fatima wai Fadak wai haƙƙinta ne, alhalin Allah ne ya ba da umarni fa ati zal qurba haqqahu wal miskina. Ai an raba, akwai talaka su ma an raba, kowa an bai miskini nasa. A gani ko?
Wa ibn sabili, da matafiya. Wannan umarni ne aka ba da a take nan. Zal qurba, manzo Allah ya ce to da sai da Zahara a nan ita ce zal qurba, aka bata Fadak. Dalili me a dalili? Aka ce saboda dukiyar mahaifiyarta. Ya kamata a ce a duk jaziratul arab ba mai arzikin sai da Zahara, saboda babarta ba mai kuɗinta, kuɗi na gaske da dukiya da asar, shi yasa ake kiranta ma sarwiya. Amma yau an waye gari ba ta da komai. To da aka yi wannan komi, a ina dukiyar ta ta ƙare? A Allah da Annabi. Manzo Allah ya ce wannan addini bai tabbata ba sai da dukiyar Khadija da takobin Ali dan Abi Talib. Sai aka ce to shikenan, abai zal qurba haƙo. Sai manzo Allah ya ce Fadak ce wannan haƙƙin ki ne Fatima, kaga ba ta cikin gado, haƙƙinta ne kawai aka bata. To shikenan, sai abin da ya faru kuma ya faru da masu musu daga mace an yi kulle kulle ne aka maimaita mubahala, su ma dai ba su zo an yi din ba. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Sai ya zama su din ma dai ba su yadda an zo an maimaita ba. Kaga da an gama da Yahuda a farko, inda sun yadda sun yi, su ma munafukai yanzu da ba wani kura su. Amma da yake duk abin, to shikenan, bari faɗi ɗaya magana ba. An lura? To wannan ya jawo aka yi haka. To fa ati zal qurba ita ce ta zamu kai wannan magana ko? To sai aka ce mana nan kuma aka zo da wani umarni, ladabi da tarbiyya da aka saba ana bamu, cewa ma ataitum min zaka min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu indallah. Duk abin da kuka zo da shi na riba dan ya ƙaru a cikin kuɗin mutane, a cikin dukiyar mutane, fi amwal aka ce, ba iya kuɗi ba aka kawo, dan komai ana iya yin riba da shi. Kamar misali ka bai mutum ₦1,000 ko zai jari bana, sai ka ce to baɗi 2,000 za ka kamo. Ce ya da Alhaji yayya. Shine ataitum min riban liyarbu wa fi amwalin nas. Abinda kuka zo da shi na riba dan ku ci riba ta riba, ma'ana abin harkar ruwa, kamar ƙauyuka ne in noma ne, da Allah damuna ta yi ka ara mun buhu ɗaya, in kaka ta yi dama wani wasu ma dama al'ada su kenan, ko ya ce buhu da rabi za a kawo masa in mai ɗan imani imani ne, an lura, ko kuma ya ce buhu biyu, an lura. To shine a kwano ɗaya a kwano biyu kenan. To irin wannan shine sai Allah ya tsawatar cewa duk wanda ya yi irin wannan min riban, wa hadha nahyun i'ta'ir riba, wannan hani ne akan hanin ba da riba ko ba da kuɗin ruwa. Kuma da kai kanka da za ka karɓa ɗin, in ka yadda ka karɓa, to dukiyar ba za ta yi kyau ba. Kai kanka da kai yadda aka baka miliyan 1, baɗi za ka kawo miliyan 2, kai ma juyin da za ka je kai ba zai albarka ba. Kai kanka ba a yadda ka karɓa ba. An lura? Ya danganta kuma da larurar da za ta kai. Akwai larurar da za ta iya wuya a in mun shiga malaman fiƙihu a iya samuwa, amma salin alin haka ba a yadda ka yadda ka karɓi irin wannan ka tobara ba. Shi yasa kaga an daɗe ana tattaunawa da su shak tun ma ana a caɓa da irin su jan can aka zo a daidaita sahu, batun lon da ake badawa. Ya ce lallai ba abin mutum ya karɓa ba ne ba. Lon ɗin nan da ake lullunka kuɗin abin hawa, sai a bai mutum a ce wai ya mai da kuɗin, sai kaga mutum ya karɓa ya rasa ya zai. To me yasa mafi yawa ake karewa da rigima? Fala yarbu inda Allah, ba zai albarka ba a wajen Allah. Fala yarbu inda Allah, ba zai albarka ba a wajen Allah madaukakin sarki. To kuma da yake hanyoyi da yawa, da wanda ya karɓa da wanda aka bai duk suna ciki. Mafi muni wanda yake shi wanda yake badawa nan, tunda nan lokacin da muka kam suna darasan fil akhlaq min abin ganda har kawo batun lokacin da su shaktu da suke karanta mana, suke batun cewa idan ka bai mutum rancen 1,000, ya ce gobe zai dawo ma, gobe in ya dawo ma da ita, kai kuma Allah a matsayin kayan sadakar 1,000 a wajen Allah. Rance fa, in ka ba da rancen 1,000, to shi kuma Allah zai rubuta maka ladan kayan sadaka ta 1,000. Amma inda ta kai to gashi 1,500 za ka mun gobe, to ka ɓata waccan alaƙar da take tsakanin kai da Allah. Shine fala yarbu inda Allah, ba ruwan Allah. Kamar yace duk wanda ya bada riba, ya bada ruwa, to ba ruwan Allah. Kamar ya ba ruwan Allah.
Shine batun cewa na farko za a je ma a lahira an saka maka kayan sadakar 1,000. In ta ƙara kwana za a ƙara rubuta maka kayan sadakar 2,000 kenan. In ta ƙara kwana za a ƙara rubuta maka kayan sadakar 3,000. In ta kwana 10 ya dawo ma da ita dubun ɗayan ka da dawo. Kuma Allah irin dubun Allah kana da 10,000 a wajen Allah. Wannan riba ai ta amsa sunanta. Ka gani ko? To haka muka karanta a hamsunan darasan, kuma haka tun kan ma mu zo kan hamsunan darasan su shakturu suka gaya mana. Ai ke cewa shi yasa shi da ya bai mutum kyauta gara ya ba shi rance, da ya bai mutum sadaka gara ya ba shi rance. An lura? To saboda wancan zancen in mutum ya maimakon in ka ba da sadaka wannan ne an rubuta daga nan sai in ka ƙara wata. Amma ya ce da Allah wani taimaka mana 10,000, sai Allah ya kai mu bayan sallah. Duk wayewa gari duk wunin nan Allah yana rubuta ma dubu goma goma adadin kwanakin da ya yi. In ta kwana 30 sai ran sallah ya kawo ma 10,000 ka ta dawo, kuma a wajen Allah ka yi sadaka da 300,000. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wata ni'ima sai Allah. Ka gani a wajen Allah ka yi sadaka da naira 300,000. To jama'a ku duba ku gani. To da wannan alaƙar da wannan cinikayya tsakanin kai da Allah da kuma waccan da zaka kulla iblis ya zuga ka, wacce ya fi cancanta mutum yayi? To kaga mutum yayi shi da Allah ya fi maimakon ya hasara. Bayan hasaran ma inda ma za ta zauna haka ne ba zunubi to da dama, amma akwai zunubi domin Allah ne ya hana. Haka ne ko? Duk wanda yake cin riba an gaya mana abu mafi zunubin da ya fi shi sauƙi shine mutum ya yi wa mahaifiyarsa fyaɗe cikin Ramadana da rana. Yi wa mahaifiyarsa fyaɗe cikin Ramadana da rana, lada nawa zai samu? Akwai lada? Auke zunubi ne? To kaga ashe ba sai an ce ma ita wannan da faɗin akwai matsala a cikin ta ba. Ka gani ko? To kaga ashe babban al'amari mai girman gaske wanda mutum zai ce Allah ya sauke. Kaga ai wanda aka ce yana fata ya wa mahaifiyarsa haka, ai kaga sai ya ce Allah ya sauke. Ko? To haka nan kana fata zaka ci riba, in mutum ya santa zai ce shi ma Allah zai tuno wannan abin ne da aka faɗa. Ka gani ko? To shine sai Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ba da dukiyarsa ta riba domin liyar buwa fi amwalin nasi, domin wai shi ya karɓi riba daga cikin dukiyoyi. Shi yasa kaga ba a ce iya kuɗi ba, ana iya ba da damin gero ko na dawa ko buhun masara ko abin nan yake buhun taki. In damuna ta yi a ce mutum zai ba da kuɗin buhu 2 ne, ko in kaka ta yake zai ba da kuɗin buhu 2. Gashi nan dai wasu abubuwa da ake bullo da su na zalunci da danniya. Kaga to shi kenan in aka shiga cikin masu fiƙihu sai a je a tuntuɓa a ji wanda usri masifar tsanani talauci ya tilastawa zai iya karɓa. To wannan sai a je a samu malaman fiƙihu. In an jima malam Allah za a yi karatu ko? Yawwa, to insha Allah sai a je a tuntuɓi malaman fiƙihu a ji me suka ce su kuma kai. In mutum ya shiga halin kunci ne fa, ka san akwai bambanci. Akwai an ce mana al-daruratu tubihul mahazurat, larura tana halatta mutum abin da aka hana karayi. Ka gani? Amma tambaya, akwai mai kuɗin da larura ta sa dole sai ya ba da kuɗin ruwa? Kaga larura ta ɓangaren ina take bullowa kenan? Talaka mara ƙarfi. Ka gani ko? Talaka mara ƙarfi shine take bullo masa. To shi kuma in ya cika sharuɗan da Allah ya yarda ya karɓa, to shi wannan Allah ɗin zai iya taimaka masa. Amma lallai mutumin da yake lafiya lau, kana da jarukanka, kamar yanzu kana jarinka bai fi 'yan miliyan 20 ba, sai ka samu wani Alhaji ce da Allah Alhaji ina son ka ara mun miliyan 80, in Allah ya kai ni bayan sallah zan baka miliyan 160. Ka san wani ma da kansa zai ambata. An lura ba ma wai sai ma mai kuɗin ya gaya man ba. To kaga kwatsam ɗin ta yi yawa, tunda yana da miliyan ɗinsa 20, ya haƙura mana ya ci ashiriri ta ɗin da ya daina 20 ɗin, ɗan abin da ya samu ya mura sallah, ai in Allah ya da zai ɗan maze ko in sallah ta wuce kuma sai ya jira an tattaki ya zo ko ya samu ko gurasa ce ko burodi ya rinka yawo da ita a hanyar tattaki. Ya gani wasu a hanyar tattaki nan suke haɗa kuɗin haya na wannan shekara, su fidda kuɗin makarantun 'ya'yansu na wannan shekara, su sai abinci. Kamar ba a je tattaki a dawo ɗan kwanaki bakwan nan, gurasa ce yake sayarwa ko waina da miya ko ɗan wake take yi, da haka ake. Kaga Buhari ai ya cuci mutane da yawa da hanyar tattaki kadai. Allah ne ya san iya mutanen da yanzu suka zama masu kuɗi. Ka gani ko? Tunda an fara fita har da sutura, wani silifas yake kaiwa Malam Usman sannan ku wasu takalma suke kaiwa wajen a yi ta ciniki, kuma kafin a je a daɗin nan Allah ne san adadin silifas ɗin da ake ciniki, amma Buhari ya hana, la'anatullahi alaihi. Tsinanne dan tsinanniya, lalatacce dan lalatacciya, Allah ya lalata al'amuransa duniya da lahira. Ka gani ko? To shine, to sai ke ce mana amma abin nan, to yanzu da an je abin da ya shafi riba ko, shine yake ce mana wa hadha nahayun an i'ta'ir riba liyarbu. Lami ɗin nan ya ce mana lil aqiba fi amwalin nasi, ai dan ya karɓi ƙari daga cikin dukiyar mutane. Farbu inda Allah, to ba zai albarka ba a wajen Allah madaukakin sarki, ma'ana bai da riba a wajen Allah. Ka ba da rancen 1,000 ta kwana 10 a gurin wanda ka bai rance, ya dama da dubun ka ɗaya, shi kuma Allah ya rubuta maka ladan kayi sadaka 10,000. Kaga ai mutum ya rabauta, ya samu ribobi a wajen Allah ko? To shine, to saboda haka mai irin wancan shi ko bai da sai ma intikami da zai samu. Saboda me ya ce? Idh yamhaquhu Allah wala yazidul mala bir riba. Allah zai yankwane ta, dukiyar da aka karɓo ta ta hanyar riba ba ta ƙaruwa, saboda Allah ya tsine wa mu'amala ta kutun sanda ka karɓa. Shi da ya baka, Allah an ji abin da ya baka. Kai da ka karɓa, ka karɓi la'antaccen abu, ka gaba mutum ya zo ya albarka. Ƙarshe sai dai a ji ana rigima a je kotu. Ka gani ko? Ya aga kuɗi ne nake bin sa miliyan 2, kamar yaya, yaushe aka karɓa? Sai a ɗauko takarda, sai a ga ai miliyan 1 ce. Karanta maza, to ya ga ya zama biyu, ai mun riga mun yi da shi daman in shekara ta yi miliyan 1 ya karɓa, ce zai kawo mun miliyan 2. A kasuwancin na Najeriya dole ne miliyan 1 ta yanzu mai miliyan 10 ma nawa ne wanda ba gaba take ba baya take, ya rasa ya zai tare ta, yana gani tana baya ya gasa tare ta. Ka gani ko? To sai ce mana abin nan, wala yazidul mana bir riba wa ma ataitum min zakatin, amma abin da kuka ba da na daga zakka, ma'ana kaman ka in ka bai mutum, na farko akwai zakka wannan wanda Allah ya farlanta, akwai kuma zakka ta ba ta farilla ba, kamar sadaka haka, in ka ɗauka ka ba da sadaka, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In ka ba da 1,000, ruwan Allah ne mamma da ita 10,000 na farko kenan. Kaga in an rubuta ma 10,000 nan so nawa? So ɗaya. Amma kai mutum aran naira 1,000, kullum ta kwana a wajensa ana baka kayi sadakan naira 1,000, kayi sadakan naira 1,000, in ta kwana 100 kana da 100,000. Amma a wajen Allah shi in ya tashi dama zai dama da 1,000 ne. To yanzu ka bai mutum da kace gobe in ta kai gobe 2,000 za ka in ta uku ya ce ai ana nan nan ɗaya gaji Lagos, ya zai da kai haka kawai. Kaga abun a yayi yawa mako. To amma da yake shi Allah sarkin baiwa ne, shi sai ya yarda da wannan. Kai in ka taimaki dan uwanka da 1,000, shi kuma wannan 1,000 zai ta juya ma ita. Kaga ai za ka yi fatan a ce shi yasa aka ce hannun karɓa ai hannun bayarwa ko yawwa ya fi hannun da yake karɓa da me ko ta wajen gefen Allah ta'ala. Ka gani ko? To wannan alal akalla shine. To in ka ba da zakka, ma'ana abin da ka ba da saboda Allah, baka nemi ƙari a wajen wanda ka bai ba. Ka gani ko? Yace turiduna wajha Allah, kuna nufin yardar Allah, ai zatahu, kun bayar dan Allah ne, dan Allah shi kadai. Bi an a'taitum ko utitum talab ridahu, a'taitum ko utitum talab ridahu, kun ba da abin domin neman yardar Allah. Fa ulaika al mu'duna lizzaka, wanda suka ba da abin su saboda Allah, ya ce humul mud'ifuna, su ne wanda za a dinga ninninkawa, a dinga ninninka musu. Ka lura? Haka nan in ka kira mutum talaka bawan Allah, ka ba shi naira miliyan 10, ka ce ya je ya juya, baɗi ya dawo ma da ita, shi ma kai an sa ma albarka, shi ma a sa masa albarka a cikin abin da yi. Kuma yana ganin ka mahaifinsa ne kawai ya fi ka a wajensa. Mahaifinsa da ya haife shi, shi ne kawai ya fi shi a wajenka, yana ganin girman ka da darajarka. Amma kai mutum miliyan 10 ka ce 20 zai kama, ai ganin ka yake kaman kwamishinan yan sanda, kila ma gare ka gani ba ka da wani kadari a wajensa. In mumini ne ya rinka cewa mu Allah ka ba mu baya saboda kai, kaga zai dinga wannan mara imanin, bari in je in dage in haɗa maka kuɗinsa. Amma wancan shi ko kunya za ta sa yana fara zai buɗe mangi, kullum ya rinka saka, in riba tana zuwa da kyau, kullum ya saka alal aƙalla 100,000, 100,000, 100,000. Ya iya shekara a cikin miliyan 20, in yana saka 100,000 100,000 kullum ta riba, in ya shekara guda ya kake ganin za a samu? 100,000 so 360, Ai kaga ya fi karɓin abin ma da zai biya mai wannan ɗin ko? To wannan kaga alal aƙalla wannan shine batu na abin nan. Kuma haka in ma mudaraba kuka yi da shi, ya ce wannan ga miliyan 20 ka je ka juya ta, baɗi sai mu zo mu yi lissafi a ƙirga riba nawa ta ci, sai mu raba riba gida uku. Ka ɗauki ɗaya, in ɗauki ɗaya, ɗaya sai a ƙara ta a cikin jari. Kaga wannan shi ma rahama ce, jin ƙai ne, shi ma akwai lada, kuma Allah ta'ala yana sa albarka a ciki. Kun lura? Sannan muka koma baya har wala yau, wa ma ataitum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu indallah. Akwai wani abu da ake a karkara wanda ya zaman ƙauyuka. Akwai wani abu da ake cewa biki, a cikin gari ma ana yi. In aka yi mutum haihuwa ko in zai aure ko wani abu ya same shi, sai ka yi tuwo mara 10, sai ka sako masa 1,500. In an kawo za a ƙirga mara nawa ce, a ce malmala 10 ce, ya a rubuta. Nawa ne kuɗi a ciki? A ce 1,500 ne, ya a rubuta. Baɗi da wani abu ya same shi sai a ce wani fa ya ma biki? A ce Allah ko? Me ya kawo? Ya ɗauko littafi sai a duba, ya kawo ma tuwo a mara 10 da 1,500. Yanzu kaga za ka kai masa mara 15 da 2,000. An lura? To wannan shi ma yana daga cikin riba, wannan bikin. Ko da urfi ne ya tanadar da shi, amma dai Allah ba shi yake so ba. Taimakekeniya Allah yake so, alaba shi baɗi shi kan ma ya samu damar yi ma. An lura? Ka yi masa ne ka sauke wani haƙƙi da yake kanka na ɗan uwanka, sha'ani ya same shi. Kuma ana so in sha'ani ya samu ɗan uwanka ka kama masa, ka dafa masa sosai sosai matuƙar kana da hali. Kai kuma za ka yi masa ne ba don sa ran baɗi ma ba. Idan kai ko da ɗan gidanku ne, na gidanku ne, danginku ne, ka taimaka masa, amma ba komai ba ne ya sa ka yi, kar ka je kai ba wani sha'ani ya same ka a zuba ma ido. Yanzu nan Allah kai yawwa yawwa. To shi ma yana daga cikin irin wannan layin me yin biki dan ai makari. Fala tamnun tastakthir, kar ka ba da kyauta da burin ai makari a kai. A'a, in ma da ƙari to ku saurari wancan alƙawarin na Allah. Yanzu ana mutum biki ka masa tuwo mara 10 da 1,500, ba dan kowa ba, amma in rance ne an yadda. Amma in rance ne ka masa mara 10 da 1,500, ya tashi mai ma mene mai ma mara 10 da 1,500, sai a ƙirga kwana nawa ta yi a wajensa, adadin kwananta, to adadin wannan marorin da kake da shi a wajen Allah ta lahira ta aljanna. Malmalar tuwo, bari in ce malmala, na ga shi bar kallo na ke kila bai san ma me mara ba. Ya gani? To bari in ce malmala ko bari in ce malmala, an binni ne mafi yawa. To malmala tuwo 10 ka kai masa, amma kaga malmala ɗaya ai za ta wuce wajen guda shida za ta shiga mara. Maran ma irin tada wanda kau da ke sai ƙato, haka ake cewa ko mara kau da ke sai ƙato, ya ma ya mare ta tukun kafin ya ce bari mu gani da ke ba zai ga bayan wani ya taza ta a gaba, ga kwanon shan ruwa guda mai sanyi, ko ga sabon tulu da kwano mai kyau irin na awo wanda za a bulbulo a cika shi da ruwa, kana ganin cikin kwanon ƙarau ruwa mai sanyi. Ya cinye malam nan ya ɗora kwano ɗaya na ruwa, a tashi a daki kan fatanya ko kuma a daki galma a koma kunya. To kaga in muka ce malmala kaga mun rage mara. Don ko lallai malmala yanzu da ake yin ta, a ai in dai mutum ya san mara irin ta da wanda za a ce a masaki ɗaya guda 10 nan sai ga ta leƙo. To yanzu malmala nawa za ka zuba masaki? Malmala tuwo dai guda na ya 100 zai ci 100 masaki ba zai ci 100, ka gani? Tunda irin masaki ba wanda ya amsa sunansa kamar kwanan kaya ko in ce daro na mahauta irin gabjeji wanda ake kiransa bangaji, ko irinsa ne fa wanda ƙato ne yake iya cicciɓa ya ɗauka, irinsa ne fa a lokacin masaki haɗaɗɗe wanda ya kai ya komo. To kaga ana aƙalla wannan kenan. To in ka ba da, in dai ka bai mutum rance ne ba biki ba, biki shi ne wanda zai wanda ake cewa ya ma a yi ma ƙari. Amma in rance ne al'urfin ku ya tafi kan cewa duk za a taimaka. Kamar wani gari da je kwanan nan, idan mutum yana biki to abin da zai yi a gidansa kawai miyoyi zai yi kala kala.
Ya yi taushe, ya ta kuɓewa, ya ta kuka, ya yi miyar agushi, ya waye gata nan an haɗa ta da mai nama da mai kifi da waye. Da yamma ta yi gidan zaga ana ta shigo da shi kuma kuloli na irin wannan mara tuwo da tuwo da shinkafa da babbiya da dankali, wani doya, duk komai za a dafa shi kuma a kawo masa. In yana sha'ani kawai shi sai dai ya miya. In an kawo masa shi kuma za a kawo abin da za a sa a miyar. Wani gari ne kwanan nan naje na ga su kuma tasa al'ada kenan. Ka gani kuma ana kawowa ne shi kenan. Duk wanda ya kawo shi ma baɗi in wani abu ya same ko kuma bayan an gama naka da sati ɗaya ma shi ma wani abu ya zo shi ma gidansa sai dai ya miya. Kai ma sai ka samu me za ka dafa masa wanda za ka taimake shi da shi. To kaga wannan taimakekeniya ce irin wanda Allah ya yarda da ita. Amma biki wanda za a rubuta a kwankwance nawa ka kai, in baɗi yayi in ya dama da abin da ka dawo kai zagi ka ce shi yasa ba na son sha'ani da mara zuciya kaza kaza Allah za. To kaga wannan an samu matsala. Yanzu kai wancan alaƙar ta Allah duk babu. Amma wannan mara 10 taka da 1,500 in kwana 1000 ta a wajen Allah kana da mara miliyan da wani abu. Ga dubu ɗari daga dubu da naira 500 ɗin nan ita ma kuma so 1000 a wajen Allah. Ya ka gani? To kaga wannan cinikayya ta Allah ita ta fi mana ai mu kai ko? To amma ban sani ba ko rashin sani ne yake sawa ko kuma rashin yadda da Allah ne. Ana ganin kadda ya je haɗa mutane gidoga ko a ɗauki Allah ɗan cuwa-cuwa ne ko kuma bai da tabbas. Ban sani ba ko shi ne ya jawo. Ɗayan biyu dai, ko rashin sani ko kuma rashin yadda ta kai da Allah gafara can sai fa ka mutu ba malam kawai ka karɓa a nan diyan da ta yi a can ɗin shi kenan. To shi kenan zai ke ce mana humul mudhifuna, wa'annan su ne za a linka wa lada a sa wa dukiyarsu albarka. To Allah ka yarje mana da irin wannan ɗabi'u da kake nuna mana mu kasance a ciki. Alladhina yaziduna amwalahum, su ne wa'anda ake dukiyarsu take karuwa. Allahu, wannan Allah da ya kawo wannan doka yake gaya mana wannan abin da yake so mu yi mu rayu a kai. In baka san shi ba, huwa allazi khalaqakum. Kawai ne ce wannan waye ne wannan sha'anin, waye wani Allah ne wannan? Dama ko wani Allah ko wani na gajiya ya rubutu a wani feji nasa, wai yan Shi'a muna tambaye ku, wai ku waye Allah ku, wane ne annabin ku, wai ku meye littafin ku? An lura wai tambaya ce yi yake yi. To zo ka ji ubangijinmu. Wannan da muke ganin da littafin da yake gaya mana yadda ya kamata mu rayu. To yanzu ma kaga an faɗi hujjoji ne ko aka ce Allah haka yake so, fala yarbu inda Allah, ba za ta ƙaru ba a wajen Allah. Amma wanda ya yi dan Allah shine yarbu inda Allah, shine nasu yake ƙaruwa wajen Allah. To shine sai aka ce kuma aka ce masu ne mudhibu. To aka ce wa na Allah ne ko da zaka yi tambaya sai ce Allahu ai huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, summa razaqakum. Ya da aka haifi mutum da miliyoyi nawa yake ake haifan mutum? Akwai wani mutum da aka haifa sa da rafofi, bayan ya zo an fasa mahaifa a gan shi da rafa da kuɗi irin na ƙasar da ake yayi, a ce rafa nawa ya zo da ita, a ce ai har yanzu bata gama zubowa ba, ce la ilaha illallah, shi kenan kin huta kin haifi mai kashin kuɗi. A gani ko ai an taɓa zuwa irin wannan? A'a, za a haifi mutum ne zai zo duniya bai da komai, ko riga babu. To ya khalaqakum kenan, summa razaqakum, sannan ya azurta ku. Abin da ya azurta ku kuma jariri yau aka haife shi yau ɗin nan zai kama nonon babansa. An lura ko kai kake sayan ya take da suna na abar bulumboti, sunan zamani wannan bulumboti sunan da ne ya dan daɗe. Fida, yawwa, ka gani ko fida bulumboti sunan da ne, ka gani ko sunan fida. Ai ka ga ba fida ake shi ma a haife shi a ga ta faɗo ba ko? A'a, fida sannan jikin babarsa da ya tashi zai tsotsa. Duk arzikin Allah maɗaukakin sarki ne. Inda za a yanka wajen kuma abin da yake sha ba za a gani ba, jini za a gani. Arzikin yana nan wajen Allah, ka gani ko? To daɗa to shi ne yake azurta ka bayan gama wannan arziki kuma ka taso har ya baka dukiya kake juyawa. In an kwana an tashi wata ranar da shekara 100 sai a rasa ka, ba kai ba dukiyar da ka samu. Duk shine yake ya baka wannan dukiya. To shine ya baka wannan tsarin yake so ka rayu kai wannan mu'amala da shi in kana son albarka a wajensa. In ko mutum bai so daɗa to shikenan, sun mai yumitukum, bayan nan zai karɓi ranku ku mutu. Bayan kun mutu sun mai yuhyikum, ya tashe ku lil hisabi, domin ya bincika ya ga wannan tsarin da ya faɗa a kansa ka rayu.
Ko kuma wancan tsarin da aka kawo na al'adu akan shekara 2 kana ba da kuɗin ruwa, in biki ne sai da daɗi, in waye a kansa kana yi goga. To ya ce duk ya ƙaro mana wannan abun domin in mun tashi sun mai huikun ya tada kullum hisabi dan hisabi. Hal min shuraka'ikum allatina abattumuha shuraka lillah? Shin daga cikin waɗanda kuke yi wa biyayya bisa kuke bin tsarin su shuraka, yanzu Allah ne ka dokoki ko? To yanzu duk wanda ya tsara ma wani tsarin rayuwa ba na Allah ba, ya kwafi Ubangiji yanzu sai ka bi shi. To shin wanda ya tsara ma sabon tsarin rayuwa kake bi? Yana tambaya daga cikin masu tsarin da ake bi ko gumakan da ake bautawa ba Allah ba, man ya fa'alu min zalikum min shay, akwai wanda zai iya wannan daga cikin wanda ake bin tsarin sa ba na Allah ba? Mutum nawa ya halitta a Najeriya? Mutum nawa ya azurta? Mutum nawa zai iya kashewa? Ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi. In an mutu, mutum nawa yake iya rayawa? Babu. To tunan ya kamata mutum ya gyara, tunda dai ni wanda kake bi yanzu misali kamar dokar Najeriya, wannan ai Qur'ani ne muke karanta. Wannan tsarin da ake ciki, wa ya kamata ya kare kuɗin ruwa da sauransu? Wa ya kamata ya bashi tsaro? Ba hukuma ba? Amma shi take tsarewa. Ba wani tsarin kuma da take tsarewa. Eh, tun da ba ta tsare na Allah, ba wata doka kuma da take tsare ta har wala ba suna da ita ba. To wancan din wani tsara musu ita? To duk ko kan ma ka faɗi kowa yayi, ko ma waye ya tsara musu ita, yana iya wannan irin abin da Allah ya faɗa, ya yi halitta, ya azurta, ya karɓi rai, ya raya, yana iya yi. To ku zo ku bi wanda shi ne yake yin halitta, ya azurta halitta, ya faɗa mata yadda ya kamata ta yi, sannan ya kashe ta, sannan ya ƙara ta da ita. Domin ko za a duk wannan yanzu da ya yi halitta ko kuma in mai mulki ne an azurta shi da mulki, in mai dukiya ne yana da sauransu. To a zo abu wanda zai kashe nan gaba ya tare, ya binciki kuma wace irin rayuwa muka yi. A man yaf'al min zalikum ay allazi zakarna min al-khalq, abinda muka ambata na daga halitta, wal rizq da arzisawa, wal imatati da ɗauke rai kashewa, wal ihya da rayawa bayan an mutu, min shay'in, akwai wanda yake koda ɗaya daga ciki ma. Shi yasa aka ce min shay'in, ko da ma a ce zai iya halitta amma ba zai iya kashewa ba. An lura, kamar mutum ne a ce zai iya tada inji amma ba zai iya kashe injin ba, ko kuma zai iya kashewa amma shi bai, kamar misali injin nika, mutum nawa ne zai iya kashe inji? Amma kace je ka tada injin ne, ce kai ko ya ce dai a kira na gudidi, ni ne mai ƙarfi je ya taya, amma ni ba zan iya. Amma an kashewa ce ya sani zai zuwa zai latsa wani abu ko ya fuzge wani abu ya koma gefe. Amma in dai wurga zai giji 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 ya ce zai sa giyar nan, ai ba mutum da yake tayarwa ya kashe ba. Akwai wanda zai iya tayarwa ya kashe, akwai wanda shi kuma sai dai kashewar kare. A gani ko? To daɗa alal aƙalla da wannan Allah yana mana tambaya ne, kuma ina mana misali ne da abin da za mu gane. Wani yi ma misali da wani abin ma sai ka fa ganewa. Min shay'in, daga cikin wannan akwai wani abu da wani yake iya a ciki? Yace an zahu tanzihan, ku tsarkake shi tsarkakewa, an sharikin, daga shirka. Wata ala ai ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ma wanda ya wannan. A ce akwai wani bayan shi? Babu. To tsarki ya tabbata masa da shi ya kamata a yi wa ibada abu a tsari. Kaje ka bi wani, to shi ba bai buƙatar taka. Shine batun tsarki ya tabbata masa. Can an ce in ka ba da kuɗin ruwa ko, to iya kuɗin ruwan da ya karɓa shi kenan, wata mu'amala kai da shi babu. Kakka je lahira ka ce ka taimaki dan uwanka da rance, ka sa ran Allah ya ce zai baka duk kwana ɗaya adadin abin da ka bashi ɗin nan, an rubuta mashi in ya da adadin kwanan da ya a can adadin sa, sannan ya dawo ma da abinka. Babu a wajen Allah, sannan babu albarka a cikin dukiyar. To shi yake ce mana wata'ala ya ɗaukaka, ya girma sama da wannan tsari da kuke kawowa na cewa wani a madadin Allah a bishi ya zama kuma duk Allah aka yi wa. Tarfa ya ce tarfa, Allah ya yi sama amma shirkuna, ma'ana ya wuce abin da kuke tara shi da shi, ya fi shi, tunda ba zai iya wannan abin da aka faɗa ba ko. To ka ko ai tun nan ma an gama da su. Yaj'aluna sharikan lillah, wanda suke sa su abin da ya zamo shirka ga Allah. Sai ya ce mana zahar fasadu fil barri wal bahari, barna ta bayyana tudu da gangare, kamar yanzu a Najeriya, Jigawa da Kwari. Zaharar fasadu fil barri wal bahari, dan me? Yace bima kasabat aidin nas, Saboda abin da hannun mutane ta aikata. Mai hannun mutane ta aikata ɓanna ta bayyana. In ka ɗauki ƙwaya ɗaya ma, da me ake zaɓe? Yanzu kaga an yi zaɓe ko? Kuma bayan zaɓe zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Saboda menene? Allah ya yi nasa zaɓen ko? Inna Allah tsafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin zurriyatan ba'dha. Dan ma kar ka ce wai a ya ce zurriyatan ba'dha min ba'd. In ba a ali Muhammad ba babu shugaba. In ba Allah ya riga ya zaba. To amma yanzu ana dangwalo tsiya. Gashi nan sai ta bal. To wannan ta iya yawa wani ya ce ai ba haka ake fasara ba ko? To shikenan, bari in da ma fasara yanda kake so in ce. Banna ta bayyana a doro a Jigawa da tudu. Duk akwai mutanen karkara iri na. In na ce Jigawa, ba fa Jigawa can jihar Jigawa ba. An lura? Jigawa da tudu kamar a ce tudu da gangare, sama da ƙasa. Wanda yake da tudu da inda yake da gangare shine ake cewa Jigawa da tudu. Ko ina ɓanna ta bayyana, ma'ana da guraren da suke a sama suke. Kamar yadda kana iya cewa Abuja da sauran jihohi ɓanna ta bayyana bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannun mutane ta tsororta. Ka gani ko? To ta yaya yake ce mana kalgaraki, yawan haɗari na jirgin ruwa, wal haraki, da yawan gobara, wal qahadi, da yawan fari, wal hurubi, da yaƙe-yaƙe, wal zalazili, da girgizar ƙasashe, fil barri wal bari, a tudu da kwari, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannun mutane ta tokaɗo, abin da hannun mutane ta jawo. Na farko, mafi yawan fasara da a yi, musamman a gidan sarki za a yi fasara ko a fadar shugaban ƙasa, za a ce saboda rashawa da cin hanci, ko rashawa da cin hanci da ɗiban kayan gwamnati. Sai ga kawai kana tafiya a titi, sai ga wa'yan fitilan nan da titi da gwamnati take sawa, mutum sai ya kunce. Wani ma ka je ka tarar shimfiɗa masallaci a ebe wanda gwamnati ta sa, wannan kuma duk gaba ɗaya gashi nan ya jawo ƙasa ta faɗa cikin masifa. Kaji an lura? Ko ana ɓata titi, ko ana gaza gaza, ya manta da meye fasadu a wajen Allah. Ita kanta gwamnatin fasadi ce, zaɓen ta ma fasadi ne. Amma ka in malam ya je fada shugaba, za ya dinga cewa talaka ne suke kaza, ana tauye mudu a kasuwa, ana wane ne, alhalin ga babban mudu can a Aso Rock an lankwashe shi. Akwai tauye mudun da ya wuce ƙara kuɗin man fetur? Ku duba ku gani ba. Akwai shi wanda ya wuce wannan? Akwai tauye mudun da wani garujan shugaban ƙasa ya yadda ya karya muku kuɗin ƙasar ku, ya ɗaga na kahiran duniya? Akwai tauye mudun da ya wuce wannan? Iri-iri wa mutum yana shugaban ƙasa, ga al'ummar ƙasar ka za ta sha wahala, amma wai wani ƙarne wanda bai taɓa salamin annabi ba ya sa kawai ka karya kuɗin ƙasar ka, saboda kawai ya jibga maka bashi ya yawa da sunan kuɗin ƙasar ka, saboda a wahalar da 'yan ƙasar ku. Wannan ita ce babbar ɓarna. Ka gani me ya jawo ta? Ita kuma jama'a ne suka zaɓa. Me yasa suka zaɓa? Wai neman mafita suke, alhalin suna da yaƙini, duk da sun ce musulun musulun, amma dai ai sun san cewa ba musulunci za a yi ba. Kowa ya tabbata, kuma su ma su ce su fa ba musulunci suka ce za su yi ba. An lura? To amma al'ummar mu sai ya zama ta yi da sauran tsororin saɓuɓɓuka da ake yi. An lura? Ai an gaya mana musharaɗa da ake sawa gaɓoɓi bakwai ko, wanda duk nan muna karanta yau ma, yanzu ma za mu ƙara taɓawa wata daga ciki again ko na arju ilallah. To ire-iren waɗannan abubuwan kaga duk ana saɓan Allah da su, wannan yake jawowa abin da ya shafi ya yake da suna musifa ta sauka. Amma ba babban musifar da hannu zai tokaɗo irin yayi bai'a ga inda ba nan aka ce a ba da mubaya'a ba. Dangwala ƙuri'a mubaya'a ce, kuma ita mubaya'a ana yin ta ne duniya da lahira. Mubaya'a ba ana yin ta ne duniya da lahira. To saboda haka kaga al'umma ita take jawowa abubuwa suke faruwa a ƙasa a rasa ya za a yi. Sai yake ce mana abin nan aidin nasi ko bima kasabat aidin nasi, da abin da hannun mutane ta tsorurta ta aikata na abin da ya shafi ko ma wani irin nau'in sabo ne. Kamar yanzu a Najeriya ko, kaga mutane ai ba hannun mutane ne ya harbe mai gyalle su ba.
Ba da hannu aka harbe mu ba, aka yi mana duk wulaƙancin da aka yi mana. Sakamakon sa me ya biyo baya a Najeriya? Birni da ƙauye, kamar a ce fil barri wal bahari. Ko barri wal bahari ma ai kogi ne. Ko fil barri wal bahari, manta ma na fassara da fil barri wal bahar, fasada fil barri wal bahari, shi ma aka ya ce ai Qur'ani ko kwari ruwa da waje nake so in ce. Shi yasa ma ce mana kalgaraki, kamar dilmiya, Jigawa da tudu an lura daban. Fil barri wal bahri ana nufin tudu da kogi. Ma'ana yanzu ko ta ko ina babu amana a wannan ƙasar tamu, ba inda ba a shiga a wabci mutane a wannan halin da ake ciki a yanzu. Ka gani ko? Saboda menene yake bima kasabar aidin nasi? Me yasa wannan kuma Allah ya amincewa ita fasadin ta bayyana? Yace li dhiqahum ba'd alladhi amilu, domin ya ɗanɗana musu azabar ɓangare na abin da suka aikata, tunda ba iya nan ba ne, wani ɓangare ne nan duniya wahala da ake sha. Sababban bala'i sai an je lahira an tafi haka in ba a ji wannan wa'azin na Allah ba. To Allah ya ce yana yi wa al'umma wannan ne domin su wa'aztu, ai bi sababil a'mali sayyi'a, miyagun ayyuka allati ja'a biha annas, wadda mutane ta zo da ita. Wa inna ma azhara Allah, Allah ya bayyana da ita wannan abin da ya shafi fasadu din ne, li yudhiqahum ay jazaa'a ba'd alladhi amilu, domin ya saka musu, ya dandana musu sakamakon wani ɓangare na abin da suka aikata mina sayyi'at, na miyagun ayyuka, la'allahum yarji'una, la'allahum yarji'una, arju ila Allah, la'allam dan su yo kwana su gane ba a daidai ake ba. To ya za a yi a dawo daidai? A yi me? A yi amfani da wannan gaɓoɓi guda bakwai a inda Allah yake so a tafiyar da su. To wannan masifa da take faruwa ba wai Allah dan ya tsani mutane ba ne, dan a'a, yana da manufa. Idan manufar tasa ba ta yi ba, sai ya sake wata. In ya aiko da aya da musibu dan wa'azu, in ba a wa'azu ba, me zai yi? Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa al'ummar mu ta wa'azu. Domin in sun wa'azu shine la'allam yarji'una an a'malihim sayyi'a, su yi kana daga miyagun ayyuka su dawo su kama kyawawan ayyuka. To kaga wannan shine babban hadafi na Allah madaukakin sarki, yin abu ya bayyana. Yanzu kaga a Najeriya ana batun, to yanzu an fara batun a koma ga Allah, amma ta yadda za a koma ga Allah din shine kuma har wala yau ai akwai masu kira ga a koma ga Allah, ko akwai mai kira zuwa ga Allah, kuma akan haka ana yaƙarsa, kuma an tabbata shine babban muradinsa. Kowane azzalimi a ƙasar nan da ya yaƙi Malam Zakzaki ya faɗi dalilin da ya sa ya yaƙe shi. Na ƙarshe ƙarshen nan su Buhari ya ce an yi gwamnati cikin gwamnati. Ɗan karansa da yake magana a madadinsa ‘yan Rufa'i ya ce shi Zakzaki bai yarda da Buhari ne shugabansa ba, bai yarda da ni ne gwamna a jihar Kaduna, bai yarda ni shugabansa ba ne. Kaji shi ya sha shi ma ba zai yarda da Zakzaki ba, wai shi gwamnatin musulunci yake so ya kafa. Kaga sun faɗa haka lokacin Abacha da aka yi sai kotu, duk duniya aka yada, BBC ne, ina ne. Me laifinsa? Ya ce babu hukuma sai ta Allah, babu tsari sai na musulunci, babu abubuwa uku suka faɗa. Ka gani ko? To kai fa idan mutum shi kuma in wannan laifi ne Malam Zakzaki, kaga ashe an sani. To kaga to wannan ba ana tunda ya taso iya duk rayuwarsa ta kare a haka, abin da ya mallaka a duniya ya kare a haka. Ba arziki mafi abin da ya fi zuriya, ‘ya'ya. To an kashe masa ‘ya'ya, an illata masa lafiyarsa, inda ba dan Allah ta'ala ya ga dama ya tayar da shi ba. Akwai wani ta ƙarƙashin ƙasa da ya turo min wasu abubuwa na malamansu na izala da suka rinka musu bisharori, cewa wani ya zo gabansa ya ce musu ya je ya ga gawar Zakzaki da idansa, shi ya ga gawar Zakzaki an ragargaza masa kai, an ragargaza kansa da bindiga. Saboda haka Zakzaki ƙarya ta ƙare. Haka wani ɗan kwamashiyar ma kaga dama nake cewa mu ba muna ma in mutum ya taɓa mana jagora muka rafke shi, ba wai iya ɗan izala kawai ba ne, ko shi a mutum har ma a wani ƙauli nake cewa ko marja'i ne ya taɓa mana Zakzaki, to lalle za mu dan ƙofar da shi. Ka gani ko? Kuma in ma mu kai shi aka ke ko buraza ne ko da ɗan gwagwarmaya ne, in dai kai tsautsayi bakin ka ya taɓa Zakzaki ko muna gwagwarmaya tare da kai, za mu dangwarar da kai. Irin zaman nan da ake yara ko wanda ya kama, in ka kama wancan kafa kama dangwarar da mutum ƙasa. In an yi da mutum zauna, ya ce shi ba zai zauna ba. Wani irin zaunawa ake mutum? To ya mun wa mutum haka. To shi muka kawo batun cewa Irin wannan. To shi ma akwai wani babba malami ne shi ma a cikin 'yan commercial, amma ba zan faɗa muku sunansa ba. Shi ma ya je ya samu wasu mutanensa, yana ƙyalƙyala dariya yana waya. Bayan ya gama waya shine wani yake ya gai ce an gama da Zakzaki. Habawa ne, kana ɗan shi'a, yana ɗan shi'a kake munna kuma an kashe shi. Ai dama mun daɗe muna gaya muku Zakzaki da almajiransa ɓata mana shi'a suke. Mu ya ce sunan yan commercial ne su Zakzaki wasu saba wa marja'iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga arju ila na mamaki, akwai marja'iyya da ta wuce a koma ga Allah. Eh, to kaga da yan shi'a suka yi munna ko. Akwai wani shi ma nan Kurna ne ma, lokacin da ake waƙiya ne, shi ma wani shak ne, suna ce masa shak a makarantarsu na nan, wata makaranta, ita ma ba zan faɗi sunan makarantar ba, amma makarantar su ce ta yan commercial. Shi ma wani babban alhaji haka a nan unguwar, akwai ƙanan sama muna karatu da shi ana. Sai ana cikin waƙiyar ne ma, sai wani shak daga cikin shashashinsu na, bari in ce ɗan bare, sai ya kira shi. Ai da ban faɗa ba ko? Yawwa, ba ɗan biri na cewa, yawwa, ɗan bare, akwai birai a can. To sai ya bugo masa waya ya ce, kana da labarin abin da yake faruwa a Zaria akan yan buraza ko? Ya ce eh. Ce to ko dai da lokacin suna magana da wani bawan Allah, yana cewa wannan abin bai dace ba, abin da ake wa wannan bai dace ba, abin da ake wa malam Zakzaki da almajiransa. Sai shak ya kira shi kuma, kamar ya ga abin da yake faɗa, sai ce kuna labarin abin da yake faruwa? Ce wallahi. Ya ce to kakku tausaya musu, su suka jawo kansu. Kuma ya yi rashin sa'a ya sa hands free a motar. Shi shak ɗin da nake faɗa ya sani, shi ma ta kama wata in ta kama a faɗa, kuma ko kun kashe ni ba ni kaɗai na sani ba, akwai wanda sun san sunan da yawa a yi mun faɗa. Ba wai wannan nan duniya ce kuma muna da raja'i. Amma da yanzu duk abin da nake faɗa nan dan ba Uzairu ba da ma sai a duniya akwai ɗaruruwan wanda suka sani. Ɗora kai za a inda na tsaya a ce kaza da kaza kaza da kaza, an lura. To saboda haka shi shek sai ce kai a tausaya wa Zakzaki, ai sun saba wa marja'iyya. To kaga ba wai su yan izala suna faɗa da sai ba ne dan yana shi'a, su kuma ga tun daga shi'a ma suna yaƙarsa. Me ya faɗan su? Malam Zakzaki ya kangare wa ɗagutu, tsarin Allah yake so. Su wancan shi'a gwamnati, su ma sunnar gwamnati ce. Tunda almajiran malam Zakzaki akwai ahlus sunna, almajiran malam Zakzaki akwai tijanawa, almajiran malam Zakzaki akwai ƙadirawa, almajiran malam Zakzaki akwai ƙalaƙatawa, ko in ce ƙur'aniyawa. A almajiran malam duk wani ɓangare ba abin da babu. Wanda ya yarda shi baƙadire ne na Allah shine yake tare da mana. Amma duk baƙadiren da ya jiro daga Ƙadiriya da mai tijaniyan da ya koma tinja-tinja, ya koma jiyin gwamnati, ya gani ko? Da yin izala da ya zaƙula ya zama izalatu sunna ko iqamatul biɗa, sai ya koma ƙarƙashin gwamnati. Amma duk mai sunan na haƙiƙa din da aka fara sa mata izalatul biɗa wa iqamatus sunna, da ya ji da amma malam Zakzaki yake jinta masa. Amma dan izalatul sunna ne wa iqamatul biɗa, to shine yake gaba da malam Zakzaki hafizahullah. To ta inda za a gane ba wai kowa ya taɓa malam Zakzaki, mu hawansa muke. An lura ba shi a ko menene kai kake yi, za mu hau kan ba. Na taɓa mamu labari wani mutum da ya zo yake sukan sosai, aka yi sa'a da ya zo Fodiya lokacin ni kaɗai ya samu. To yake cewa akan ina waƙan motsi kaɗan sai jina malam Zakzaki waƙa. Tun gama malam Dure ya zo, wai kai me yasa duk waƙoƙinka sun ƙare a Zakzaki, ba za ka yi imamai ba? Ni ce to ta dalilin wani san imamai ai ne masa shi su ne wa. Wannan shine farko jigima. Wai me yasa duk waƙoƙi na Zakzaki kawai, me yasa ba zan wa imamai ba? Ka san ta ciwon ya fara da sai ka sai ne ya kan bai suka ce a daina wa umara'u, kawai a tsaya a jagora, in ba jagora yan iska su sun san mun san sa irin haka, a gani ko? To shine muka yi shi wannan farkon abin da muka yi da shi kenan. Kuma ya ce wai kai waƙa ka ce wai ni ina son ka El-Zakzaky dan Zaharaji kan manzo, wace ma Zakzaki sharifi ne? Haka ba ya tsirke daga ni sai shi a Fodiya, wace ma Zakzaki sharifi ne? Nace in dai ba sharifi ba ne, ai ina ɗaya na ba ta da amfani a Qur'ani, ba ta da amfani. Kamar ya nace ƙwarai kuwa da aka yi manzon Allah gori zai tafi ya bai da na baya masu riƙe masa addini. Duk wanda za ga yayin ƙuro ya riƙe wannan tutar ta annabi da izini, to dan sai da Zahra ne salamun lahi alaiha. Mu ai kaza kaza ba wani tajadidi a shi a wai su haka ya ce ba shi ne ba, babba ne shi ma shaka ne yanzu da ya zai same ni. To shine sai yake cewa aya shi a babu tajadidi. Nace ba tajadidi? Ya ce i. Ko muka batun su Imamu Khumaini, Yace shi da Imamu Khomeini da Sheikh Isa Waziri a wajensa duk ɗaya ne. Muka yi magana Sheikh Dan Fodiyo, ya dariya, ya ce shi Dan Fodiyo a wajensa da shi da sarkin kasuwa ai duk ɗaya. Yadda ganin nan haka ya ta sana gaba ya dinga ɓaro ya taɓari. Yana ji yanzu ai zai gani, yana ji na yanzu abin da nake faɗa sai ya gani kuma zai tuno in ma ya manta. In bai manta ba mu yi gaba, zan faɗi wata magana da zai ƙara tuno in ma ya manta. Sai ya faɗa haka, sai yake cewa sai ku je ku to wo kun yi mafarki. Ya ɗauka wai abin da muke faɗa mafarki ne muke cewa mun yi, wai mun yi mafarki kaza kaza an ce kaza, alhalin ga wani. To nan ne in na faɗa zai gane shi ne ce hege yaron nan ashe bai manta abin da muke. Sai ce wai ai ba amfani da mafarki, ko annabi ka gani a mafarki ya gaya magana ba aiki da magana annabi, ba a aiki da magana a imma. Dan ka gansa a mafarki sun gaya magana ce kamar ya haka aka yi. Imam Ali alayhi salam wanda ya kawo shi a Iran ana ce masa Allama Hilli, ya taɓa mafarki da Imam Ali ya ba ya saƙo sai ya ƙi faɗa. Ya kuma mafarki ya ga Imam Ali ya ƙi faɗa, har Imam Ali ya zo ga Imam Hassan ga Sayyida Zahra ga Husaini salamullahi alaihim ajma'in. Sai Imam Ali ke cewa wannan na ba shi saƙo ya ƙi faɗa. Sai Imam Hassan da Imam suka tambaye me yasa da Sayyida Zahra, sai ce wai ya ce da Imam Ali, ya Imam, ai ku kuka ce in bayan kun bar duniya duk wanda ya yanku ko a mafarki magana ku ba za a aiki da ita ba. Ƙila wani babban hadisin ne na wasu 'yan biyan ya gani ya karanta. To wai da ya faɗa ɗin haka, shi a wannan tarihin da yake kama ba bayan ya gama cin mutuncin ɗan Fodiyo da Imamu kuma da Malam Zakzaki, sai Allah ya kama shi ana sai ya kawo wannan magana. Sai ya ce shine sai Imam Ali sai ya ce masa to ka zama allama. Kun lura? Ya ce masa to ka zama allama, lallai ka cika mai ilimi. Sai waye gari shine sai ya faɗi ce shi kuma shi faɗi wannan labarin ya ce na ce ya ce Imam Ali ya bai zaƙo so ɗaya bai faɗa ba, Imam Ali ya gaya mai ya ce ya kuma ganin sa ya ce me yasa ya kuma ƙi har suka haɗu har ya ce gashi ya bada saƙo ba faɗa ba, ya ce eh, ya ce an ba aiki a mafarkin ku, abin da kuka faɗa a mafarki akasi ake ɗauka. Ce eh, ya ce wai Imam Ali kuma shi ya sa masa Allama Hilli. Na ce amma in dai da gaske an yi wannan mutumin a duniya Allah ya tsine masa albarka. Ce inna lillahi, ya dafe kai. Ni ba ya ci mutuncin Dan Fodiyo, ya ci mutuncin Imam Khomeini, kuma shi ba wata hujja da ya dogara da ita, kawai abin nan bakin cikin sa su ƴan gwagwarmaya ne, shi ne kawai bakin cikin sa. Sai na ce to in dai an yi wannan Allama Hilli ɗin ku a duniya Allah ya tsine masa albarka, in dai shi ya kawo wannan magana. Kana ke shi? Na ce dole in zage shi, kaɗan tsaya mana magana amma ni mutum nawa ka zaga kafin yanzu ya tuna na san. Sai na ce masa kai fa kace ya ce Imam Ali in ya gaya musu magana akasi ake ɗauka. Ce eh, ai da akasi zai ɗauka kamata ya sa kansa Abu Jahil, amma da yake wannan suna ne na lambar girma sai ce Imam Ali ya sa masa allama a mafarki, kuma saboda yana da alamar tambaya kuma shi ne kuma yanzu ya ce ita kaɗai zai ɗauka alamar da girma ne. Eh girum sai ya tashi, har yanzu bai ƙara yadda mun yi wani zama da shi ba. Kuma wallahi shi a karatu sosai ya yi karatu irin nasa da suke faɗa, amma nan ne da na caga masa wannan magana ya shiru, sai ya zama wai Allah ba hillin ma na ma lalata mashi, ashe ma akwai ɗan gyara a ciki, wai kuma duk bai gane ba. Na ɗaya ban san mun ƙara magana da shi ba, sai wata rana an yi wata tafiya ina ga da Shak Maina ne da wasu Shak Tudu ne suka yi wata tafiya suka dawo, sai muka wani program a Farida da Rijiyar Lemo, sai aka zo sai zan da shi bakin gate zaune, da ce ka gani tare kuka taso da su Malam Maina mu fara komai. Sai na ce masa udkhulu fi silmi kafa, an lura da yake ɗan raha ne, na ce ka shiga addini gaba ɗaya kawai na ga addini. Ni ne ya kalle ne da ya ce wa shu'ara'u yattaba'uhumul gawuna. Allah wani ya rama nan ya kalle na ce masa udkhulu fi silmi kafa, kai ma ka zama irin Malam Maina. Shi ne sai daga hannu ya kawo mun doka ya ce wa shu'ara'u yattaba'uhumul gawuna, sai dariya na wuce ya wuce. To ka gani ko? To kaga hadarin da yake faruwa ba wai izala ko waye mutum da yake faɗa da sayar ba ne kare, a'a, haushin su kawai yana gwagwarmaya ya kangare wa ubangijinsu, ya bi ubangiji na haƙiƙa, ya kangare wa jagororin da suka bai walaya, ya miƙa wala'arsa inda Allah ya ce Miƙa wula'a. To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a yi faɗa da wannan bawan Allah ko? To mu Allah ka bar mu tare da shi duniya da lahira. Wa'inda ma sabis ɗinsa yake rawa, to fatan mu Allah ka daidaita musu. Amma masu son su fizge sabis ɗin wasu, Allah su ka fizge nasu. Alfarma annabi da iyalan gida. Duk mai son ya fizge sabis ɗin wani daga sai, to shi Allah fizge nasa. Ya waye gari bai da shi mu ga ta tsiya. Ko insha Allah ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ay mana afwa. Allah ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja wa ahli qada.